Yayin da lamuran harkokin lantarki ke yin kwan gaba kwan baya da kuma katsewarsa ba tare da ankarar da masu amfani da shi ba, masu wuƙa da nama na da amannar cewa matuƙar jihohi za su yi hoɓɓasa ta fuskar yin amfani da makamashin da baya ƙarewa, da batun matsalar lantarki ta shuɗe ta kuma zama tarihi. Wannan ya fito ne cikin batutuwan da masana suka tattauna a kai yayin taron masu ruwa da tsaki na yini guda wanda Renewable Energy and Energy Efficiency Association Alliance tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa suka gudanar a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Abbas Ishaku Musa da kuma Dr. Imamuddin Talba sun bayyana maƙasudin gudanar da wannan taro.
Cewa akwai sabon law, kuma ya kiran law ne a doka da aka fito da ita a 2023, wanda ya ba jihohi 'yanci su yi generating wutansu, su yi transmitting wutansu.
A wannan kwamiti ce ta renewable energy, makamashi masu amfani da su rana, association na Najeriya, su ne suka kawo suka tara wannan taron don a yi wa jihohi bayani a kai da za su yi amfani da arzikin da Allah ya ba su, da nasu koguna da nasu rana.
Muhammad Bukar El Sadiq, sakataren dindindin ne a ma'aikatar sufuri da makamashi, ya zayyano ƙoƙarin da gwamnatin jihar Borno ke yi ta fuskar samar da hanyoyin yin amfani da makamashin da baya ƙarewa.
Yanzu haka da nake gaya maka, lantarkin da ya tashi daga Maiduguri zuwa Gajiram, yanzu haka muna ƙoƙari mu ga an kai. In between akwai Gajigana da sauransu. Hakanan daga wannan wanda ya tashi daga Maiduguri Mafa, Mafa to Dikwa da kuma cikin Dikwa, yanzu haka mutane mu suna aiki a halin da nake gaya maka.
Duk da irin wannan hoɓɓasa da masu ruwa da tsaki ke yi, sassan wannan ƙasa na fama da ƙaranci da kuma katsewar lantarki ba tare da sanin wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga zauren taro na City Star da ke birnin Maiduguri.